Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar, 9 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta fara rajistar horas da 'yan Najeriya miliyan 10 kyauta kan ilimin hada-hadar kuɗi a shigar da jama'a cikin tsarin banki. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne ya ƙaddamar da rajistar a wani taron yanar gizo tare da kwamitin shugaban ƙasa kan haɗa jama'a da tsarin tattalin arziki da kuɗi da sauran abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi murabus daga muƙaminsa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ibrahim Shu'aibu ya fitar a ranar Juma'a a hukumance. Ya ce murabus ɗin nasa ya zama dole domin maslahar al'umma da kuma ɗorewar zaman lafiyar gwamnati a jihar Kano. Gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada ƙudurinta na ƙarfafa shirye-shiryen kare al'umma don rage raɗaɗin talauci da tallafawa marasa galihu duk da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a jihar. Kwamishinan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar, Abubakar Zayyana, ne ya bayyana haka a yayin wani taro a ranar Juma'a. Ya ce kare al'umma ya kasance manufar gwamnatin jihar na tabbatar da ci gaban jihar. Kwamitin ayyuka na wato na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki na jam'iyyar PDP ya amince da matakin da jam'iyyar ta ɗauka na ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta soke babban taron jam'iyyar na garin Ibadan a kotun ƙoli. Kwamitin ya ɗauki matakin ne bayan wani taron gaggawa da jam'iyyar PDP ta gudanar a ranar Juma'a a masaukin gwamnan jihar Bauchi da ke Abuja, ƙarƙashin jagorancin Turaki da kuma kwamitin amintattu. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wata mata mai suna Hadiza Ibrahim mai shekaru 27 bisa zarginta da satar kayayyaki da kuɗinsu ya kai naira miliyan 10,102,000 a wasu shaguna da ke Green House da ke jihar Katsina. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Abubakar Sadiq, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce sun samu rahoton lamarin ne a ranar 4 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad, nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.